Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kan mita 16.
Ismail Karatu Abdullahi.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Ga wasu daga cikin kanun labarun da muke ɗauke muku da su. A Najeriya za ku ji cewa 'yan bindiga sun sake kai hari kan masallata a arewa maso gabashin ƙasar. A Burundi kuma za ku ji gwamnatin ƙasar ne ta tsare sojojinta da ta tura yaƙi suka ƙi tafiya. Sannan za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da wani ƙazamin hari da Isra'ila ta kai kan Falasɗinawa. Yanzu sai ku gyara zama domin jin labaran bi da bi. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari wani masallaci yayin sallar asuba a garin Tsafe na jihar Zamfara da ke arewa maso gabashin ƙasar, inda suka yi awon gaba da masallata huɗu. Wakilinmu Faruk Muhammad Yabo daga yankin ya aiko mana da rahoto.
Bayan kiran sallah asuba ne maharan suka farmaki masallacin da ke wani ɓangare na garin Tsafe, inda suka yi awon gaba da akalla mutane huɗu saɓanin 30 da wasu mutane suke cewa. Hassan mazauni yankin ne.
To da suka zo su kuma gaba da za a tara sallah, sai suka zo kafin su shiga cikin masallacin sai suka fara halbe-halbe. Iyaka suka samu sa'an kama mutum ɗaya. So daga gefen masallacin akwai gidan ruwa, su kuma yaran da ke cikin gidan sai suka yi ƙoƙarin su fito, yara ne guda biyu. Ruwa sai suka hada da su da wannan na masallaci da wa'annan yaran guda biyu suka ƙara suka bi hanyar kwarin mai sadi da su.
Bayanan farko dai sun tabbatar da yadda 'yan ta'addan suka yi laɓaɓen masallacin kuma da kafa a maimakon zuwa da babura kamar yadda suka saba. In ji wannan malami da ke cikin masallacin a lokacin da aka yi harin.
Da yake gidana na farko nima, to na taso gidan da na baro sai an fara kiran sallah, suna nan cikin unguwar lallaɓe duba a sani. To da suka yi suka wuce da suya, to shi Malam Ibrahim tun nan wurin ba a nisa ba, da yake dattijo ne, sai Allah ya mahita ya tsere.
To ya gaskiya al'amarin da ake cewar sama da wajen mutum 30 aka kama?
A gaskiya mutum huɗu ne.
Manar Sani Fura Girki ɗan jarida ne mai samar da sahihan bayanai akan matsalar ta 'yan ta'adda, ya kuma ce akwai farfaganda a cikin matsalar tsaro ta jihar Zamfara.
Domin yin farfaganda daɗa ma abin girma ne, su kuma 'yan bindiga za su rinka jin daɗi akan nasarori, mutane suna taimaka musu wajen yaɗa farfaganda da jefa tsoro a cikin zukatan mutane.
Ƙaramar hukumar mulkin Tsafe na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suka fi fama da matsalar ta 'yan ta'adda a jihar ta Zamfara. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da wani ƙudurin doka da ya nemi a baiwa 'yan takarar shugaban ƙasa da na gwamna a ayyana su a matsayin waɗanda suka lashe zaɓe idan suka samu sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada. Ƙudurin da ya nemi a sauya tsarin ayyana wanda ya lashe zaɓe a ƙasar ya samu rashin karɓuwa daga mafi rinjayen 'yan majalisar. Kamar yadda yake a kundin tsarin mulkin ƙasar, dole ne ɗan takara ya samu kashi 25 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, aƙalla kashi 2 bisa uku na jihohi 36 game da babban birnin ƙasar, tare da babban rinjaye mafi kafin a ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara. Manyan 'yan kasuwan Nijar sun yi zanga-zanga kan kokawa da matakin da makociyarsu wato Benin ta ɗauka na yin gwanjon kwantenonin kayansu da suka gagara shigarwa ƙasar a sakamakon takunkumin ECOWAS da aka kakaɓawa ƙasar su, abin da ya haifar da daɗewar kayan a gabar tashoshin jiragen ruwa da ke a Cotonou. 'Yan kasuwan sun nemi gwamnatin sojin Nijar da ta tsoma baki cikin wannan lamari domin a samu daidaito tsakaninsu da Benin. Kwantenonin 'yan kasuwar 13,600 ne ke jibge a tashar ruwan ta Cotonou ba tare da an kwashe su ba. A ƙasar Chadi, ɗaya daga cikin abokanan hamayyar shugaban ƙasar Yaya Dillo ya mutu sakamakon raunin da ya samu a harin da aka kai a cibiyar jam'iyyar. Mai magana da mai gabatar da ƙara a babbar kotun N'Djamena, Umar Kebalai, shine ya sanar da haka a jiya Alhamis. Da dama daga cikin 'yan ƙasar na ci gaba da ɗiga ayar tambaya dangane da makoma siyasar wannan ƙasa Dr. Sani Janjuna masanin lamarin da suka jibanci tsaro na ƙasashen Afirka ne, kuma ga abin da ya ce kan wani lamari.
Ƙasar Chadi al'amari ne wanda gaskiya yana sa ɗaurin kai babba. Don an yi ta kashe-kashe kwanakin baya saboda zanga-zangar da an kai na cewa da ba a yarda da shi wannan ɗan Idris Deby da ya ɗauki iko. To, zo shi alamomin yadda abubuwan suke tahiya, duk 'yan adawa inda suke ana kuntata musu. Uban nashi ma a lokacin da yana karagaman mulkin haka aka ta yi. 'Yan adawa suna ɓacewa ana kashe su. Kuma yanzu shi kan kanshi gashi nan. Yanzu abin akwai shakku cewa wai shi zaɓen gada za a yi an kauyi shi. Da ai ya ce ga yadda an kai yarjejeniya za a yi zai riƙon ƙwarya, amma shi ba zai yi kamar takara ba. Yo kuma zancen kuma an ka sauya ta da gobe an sauya zance, an maida shi zai yin takara, kuma yanzu zaɓen ma an yi shi. Ga waɗanga al'amurka da ake nihi yanzu, shi wannan ɗan babban ɗan adawa an zo an iske shi cikin gidan partin nashi, an kashe mutane da dama. Duk waɗanga al'amurka ne waɗanda gaskiya sai mu sa cewa ya kamata a ce an tashi tsaye bisa ga irin waɗannan abubuwa.
Dr. Sani Janjuna kenan, masanin lamuran tsaro na Afirka. An tsananta tsaro a hedikwatar babbar jam'iyyar adawar Chadi daga jiya Alhamis, kwana ɗaya bayan jin karan harbe-harben bindigu kusa da ofishin biyo bayan wani farmaki da aka kai kan ginin ofishin hukumar leƙen asirin ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Chadi ta zargi jam'iyyar adawa da kai wannan hari, zargin da ɓangaren jam'iyyar adawar ta PSF ya musanta. A ƙasar Senegal, jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin fararen hula sun buƙaci gudanar da babban zaɓen ƙasar kamin ranar 3 ga watan Afrilu, daidai lokacin da wa'adin shugaba Macky Sall zai ƙare. Alhaji Aliyu Awaisu mazaunin ƙasar Senegal ne, ya mana ƙarin bayani.
Eh, gaskiya ƙungiyar farar hula da kuma su 'yan adawa har yanzu bisa amince akan cewa za a shugaban ƙasa zai iya sauka ba tare da an gudanar da zaɓe ba. Har yanzu suna nan kan bakansu akan cewa lalle suna so kafin lade Afirka ya zama cewa an gudanar da ainihin zaɓe, wanda kuma haka abu ne wanda muke ganin abin nan da dakal zai ba zai ba saboda yanayin ƙwarewar lokaci da sauransu. Amma gaskiya har yanzu dai abin da su 'yan adawa da kuma ƙungiyoyin farar hula suke bayani akan shi, kuma sauran 'yan ƙasa gaskiya suna goyon bayan su kuma suna tare da.